Alhamdulillah, a wannan sati na biyu na watan Mayu ta shekara ta 2025, Allah cikin ikonsa wannan ma'aikata tamu da take da hakki wajen tantancewa da kuma bibiya ta dukkanin ayyukan da gwamnatin jiha ƙarƙashin mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da ma ƙananan hukumomi 44 suke gabatarwa a faɗin wannan jiha tamu, ta samu bibiyar ayyuka kusan guda 15 da suke cikin wannan jiha tamu. A ranar Talata mun ziyarci aikin overlay na sabunta kwalta da ake a katafaren titin nan na Muhammadu Buhari Way. Sannan daga nan mun ziyarci katafariyar gadan nan da ake yi ta Tal'udu, wadda mun je mun duba mun tarar da 'yan kwangila da manya-manyan injiniyoyin da suke wannan aiki. Mun kuma zaga ta mun ga irin ci gaban da ake samu. Daga wannan katafariyar gada ta Tal'udu mun wuce ɗaya katafariyar gadar da ke Ɗan Agundi, inda ita ma masana da muke tafe da su muka zaga muka daɗa kallon irin ayyuka da ake gabatarwa a wannan gada. Daga wannan katafariyar gada ta Ɗan Agundi muka yi tattaki muka shiga asibitin nan na Nuhu Bamalli. Wannan asibiti mun je shi don mu bibiyi irin gyararraki da ake gabatarwa wannan asibiti da kuma ƙara gine-gine da mai girma gwamnan jihar Kano yake a wannan katafaren asibiti. Daga wannan asibiti na Nuhu Bamalli muka yi tattaki muka tafi katafaren masallacin Idi da aka sani da ke Ƙofar Mata, wanda mai girma gwamna yake gina katafariyar Islamic Arena da kuma sabunta masallacin Idi da ma ƙofar nan ta Ƙofar Mata, wadda nan take muka zaga muka ga irin ayyuka yadda ayyuka suke tafiya, wadda al'amuran ya burge mu matuƙa ƙwarai da gaske. Daga nan wannan ma'aikata tamu ba ta yi ƙasa gwiwa ba, ta yi tattaki ta tafi Farm Center, inda ta ziyarci gyare-gyare da ake a ofis ɗin nan na mai ba gwamna shawara kan harkokin 'yan ƙwadago ma'aikata a wannan jiha tamu, wadda muka zaga wannan ayyuka muka ga yadda aikin yake tafe. A daga nan muka yi tattaki muka wuce ƙaramar hukumar Wudil, muka je katafariyar jami'an nan ta kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote, wadda take ta shiri don gabatar da bikin yaye ɗalibai na karo na biyar, wadda muka ji mai girma gwamnan jihar Kano yana sabunta musu babban ɗakin da za a gudanar da wannan taro wanda aka fi sani da Convocation Arena. Nan wuraren da muka je kenan a wannan rana ta Talata. A ranar Alhamis, Allah cikin ikonsa, mun yi tattaki mun tafi ƙaramar hukumar Kiru, a inda muka je muka duba wani katafaren asibiti a wadda da asibitin shaka tafi ne aka mai da shi Cottage Hospital a garin Kafin Mai Yaƙi da ke ƙaramar hukumar Kiru. Daga Kafin Mai Yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru muka tafi cikin garin Kiru a wannan rana ta Alhamis. Muka je muka duba wannan katafariyar makaranta ta Reformatory Institute, wadda wannan makaranta mun duba ta, an riga da an gama ayyukan komai a cikinta, sabunta ta an yi, ana ma ta shirye-shirye wajen miƙa ta, ɗan kwangila ya miƙa ta hannun gwamnati. Daga wannan makaranta ta Reformatory Institute muka dawo katafaren titin nan na 5 kilometers da ke shi ma cikin garin ƙaramar hukumar Kiru. Daga ƙaramar hukumar Kiru muka yi tattaki muka dawo ƙaramar hukumar Madobi, inda muka duba katafaren titin nan da yake da kilomita 74, wanda ya fara daga bakin gadar Madobi ya zo Yako ya tafi har kwanar Ɗangora, kuma ya dawo daga Yako ya shigo Kiru, wanda alhamdulillah mun tarar da kamfani suna ta wannan ɗan kwangila yana ta gudanar da aikinsa. A cikin ƙaramar hukumar Madobin mun je katafaren ofis nan na Kano Drugs and Consumable Supply Agency, inda ita ma ake mai girma gwamna yake gudanar da wani aiki na production room da kuma warehouse. Alhamdulillah, daga wannan hukuma ta Consumable Supply and Drug Management Agency mun yi tattaki mun tafi katafaren asibitin nan da ke Bebeji, wadda shi ma wannan asibiti mun je shi karo na biyu kenan. Abubuwan da muka gani da ya kamaci ɗan kwangila ya gyara tun a wancan lokaci mun gaya masa. Wato a wannan ziyara da muka gabatar a wannan sati, hakika wuraren da muka je mafi akasarin 'yan kwangiloli sun burge mu matuƙa ƙwarai da gaske, bisa la'akari da yadda suke gudanar da ayyukansu bisa turba ta ingancin da aka umarci aka amince da su aiwatar.
Inda muka samu tsaiko shine a wannan asibiti na Bebeji da kuma wannan ofis na Consumable Supply, Drugs and Consumable Supply Agency, da kuma wannan titi na 5 km da ke Kiru, da kuma wancan asibiti na Kafin Mai Yaƙi, wanda dukkaninsu za mu gabatar da rahoto a gaban mai girma gwamnan jihar Kano don a ɗau matakan da suka dace a tabbatar da ana yi wa al'umma abin da ya dace bisa yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya umarta a aiwatar. Wassalamu alaikum warahmatullah.